Lokaci mukan yi bibiya kan abin da ya shahi tarihi, ba don komi ba sai ƙoƙarinmu na farfaɗowa da al'adunmu na gargajiya, musamman wasan dambe. To kamar yadda kuka sani, a 'yan satuttukan da sun ka gabata, a wani maudu'i da mun ka bullo da shi cewa shin a cikin 'yan damben Najeriya wane ne ya yi ma Jamus ɓannar da ba a taɓa yin masu irinta ba? Ya Allah ɗan Gurmaɗa ne ko Bakude ne? Mun samu ra'ayoyi tun daga su Hali Custom, su Ma'azan ɗan Anaci, Yahayyan Ma'azu da dai sauransu. Yau muna son mu ɗan yi fashin baki, kuma za mu yi fashin bakin ne akan wasu jarumai waɗanda mutane sun yi magana a kansu. Tare da ni don mu yi ma wannan shiri adalci muna tare da, ko in ce mu yi ma wannan shiri a fashin baki ko maudu'i fashin baki, muna tare da Shamsu Shehu Kajiji, ko in ce Shamsun Hassan Niga. Tsohon bataliya wanda ya yi wasa bai daɗe ba ya yi ritaya. Shamsu, muna maka barka da zuwa. Wato idan an ka duba su abinda an ka tattauna shi wannan maudu'i, wato Shamsu, an samu mixed reaction, ko in ce an samu ra'ayoyi mabambanta, kamar daga ɓangaren shi Hali Custom, su Yahayyan Ma'azu da dai sauransu. Amma inda an ka mai da hankali shine ga maganar Bahagon Dutsen Mari da wato Jafaru Balbalin Bala'i. To ya kamata mu yi fashin baki mu gani shin wane ne ya hema ɓangaren Jamus ɓanna tsakanin Jafaru da Bahagon Dutsen Mari. Shin an ka ce barna, Shamsu, a wannan lokaci me ake nuhi da ɗan dambe ya yi ma ɓangare ɓanna? Ya kamata ma mu gane ɓanna shi mi taka nuhi, mina na aka duba.
Na'am, idan aka ce ya yi musu ɓanna, insha Allah a fahimta ta kuma haka da ke fahimta, kamar cewa waye ya fi kashe 'yan Jamus, ko kuma waye ya fi takura ma 'yan Jamus, waye ya fi bige wa 'yan Jamus da yawa, sannan kuma da manya. Ya ma dai yawan alal akalla yawa an ka ce ya yi musu banna, to kaga mutane ya yi buge mu 'yan Jamus kenan da yawa.
Ya yi buge 'yan Jamus da yawa.
Insha Allah.
Dan abin da zan ƙara da shine, in aka yi magana barnan nan za a diba ya buge musu zarumai.
Ya buge jarumai.
Manya-manyan 'yan damben su da ƙanana, wani yakan fara daga ƙasa ya yi je ya yi wari ne kuma har ya je ya yi sama.
Sama sosai.
Wani a manyan ɗaya ya buge. Wani ma bakin tsaran shi in ya buge shi bai ma buge ainihin wasu ba.
Bai buge bai hawa.
To za mu yi tankaɗe da rairaya mu kwatanta tsakanin Jafarun da Bahagon Dutsen Mari. Shamsu, bari mu fara da Bahagon Dutsen Mari. Akwai maganganun da ka yi kwanakin baya na cewa ya kaci 'yan damben gida da dai sauransu. Mutane kamar ba su fahimci magana ba dangane da kiran wasu 'yan dambe da 'yan damben gida da ka yi.
Sosai. Ba ina nuhin lalataccen 'yan dambe ba. Ina nuhin 'yan damben waɗanda duniya bata san suna ba. Sosai.
Amma kuma Jarumai ne.
jarumai ne. Yawwa. To ni yaba mai mani ne sosai.
Shi Bahagon Dutsen Mari na cewa ya fara daga 'yan dambe masu wuyar kashi, saboda ɗan damben gida yana da wuyar kashi. Zaka iya ɗauko jarumtar ka ka yi buge-bugen ka, ka zo shi buge ka, kuma babu inda za ka gane ballantana shi ba Duka akwai wasu 'yan dambe waɗanda su yawon ne abba su yi da yawa ba.
sosai. Shine magana ai.
Amma kuma duk sai a yi musu jam'i sai a ce musu 'Yan damben gida.
'yan damben gida. Ina son mutane su fahimci an ka ce ɗan damben gida, kasu mance ma mutum gida ne ke jaruntaka, kamar yadda Bahaushe ke cewa kowa gida ne sarki ne. To duk wanda ya buge 'yan damben gida ma ya ma yi ƙoƙari yayi.
Kwarai da gaske. Tunda daga su ya fara, tunda suna da wayan lamari. Bari mu duba 'yan damben da Bahago ya buge, mu dawo mu duba 'yan damben da Jafaru ya buge, sai mu aza su kan ma'auni mu ga wane ne ya bugun 'yan Jamus. Cikin 'yan damben da za mu lisafa akwai 'yan dambe waɗanda in an ka ji sunayensu za a yi tunanin su suwaye waɗannan, amma ga zahiri kuma sun taka rawar gani a damben gidan, wasu kuma sun ɗan hita kuma ba su daɗe ba.
Ba su daɗe ba, Ba duniya ba su san sosai ba.
Yawwa. Shamsu, idan an ka ce Audu na Bulƙe.
Na Bulƙe Damisa.
Audu na Bulƙe Damisa. To ina kyautata zaton cewa ɗan dambe ne wanda in an faɗi suna ne ba mahi yawancin mutane sun kasan shi ba.
Sosai, tabbas.
Amma mi ya yi kashe-kashe, ya bugi manya-manyan jarumai irin su Bahagon Bature, irin su Mamman Burus, irin su Mai Kasa, irin su Umaru Mugu, irin su
Jarumi ne.
Ruwan Gulmari.
Sosai da sauransu.
Duka Audu na Bulƙiya ya ɗauki ba daɗi da su.
Kuma duk manyan 'yan dambe ne, jarumai ne.
Mahiyancin ma waɗanda mun kalisa ya kashe su.
Ya kashe su tabbas.
To Bahago ya kashe Audu na Bulki. Ya buge shi ya tsakuwa, shi kuma ya buge shi a Mafara. To Audu na Bulki ba ƙaramin ɗan dambe bane.
Ba ƙaramin ɗan dambe ne ba,
Kuma wannan lokaci ba ƙaramar ɓanna ce yayi ba buge shi cikin garin ya tsakuwa.
Ba ƙaramar ɓanna ce ba.
Saboda tsakanin ya tsakuwa da garin su Bulke.
Bulke kamar ma dai wuri guda na Sosai.
Kamar wuri guda ne kamar. To ya isko shi gidansu ne ma ya kase.
Ya buge shi, kaga kenan ya yi jaruntaka ma Bahago anan.
Akwai Mahalukin Gaba.
Wai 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 wai.
To kaga Mahalukin Gaba.
Hai,
Mahalukin Gaba wani tsabtataccen ɗan dambe ne, ƙato, majiyi ƙarhi, ga ƙarhi, ga ƙira, ga zarci, Ga wanka.
Ƙerarre. Ga wanka. Wallahi.
To Bahagon Dutsen Mariya mai kisa takwas don Gumi ya buge shi gabanmu.
Lalle tabbas na ga wannan damben da Eh, sosai, tabbas tabbas.
Nan ne ma ya cika mai na takwas. Akwai Sani Wara.
Sani Wara sosai.
Ko da ya kashe Sani Wara garin Gumi, lissahinsu yana kisa 8-0, ina ko 12-0 ko 8-0.
Ina tunanin takwas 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 da nema ne.
Duk da ya ɗaga mu Bahago biyu, an yi ta rigima.
Eh, Bahago shi ya karyata cewa Ba tabbas tabbas.
Ya karyata cewa ya kasai. Akwai Umaru Wara.
Umaru Wara, na'am.
Ta kai yawan kisan da Bahagon Dutsen Mari ke ma Umaru Wara cikin garin Birnin Kebbi, har ta kai ma in ya kama shi sai ya ba shi hankuri.
Sai ya ce mai don Allah ya yi hankuri shi dai, don Allah a baddan ben nan.
To Amma kuma bai bari sai ya kan mai.
In saboda zuciyar zarun ta kan yayi.
A don da yana dan Jamus ne kace haka na.
A gaskiya ne.
An yi kisa kusan takwas.
Eh, har gobe gani yake zai iya ne ya shi yasa sai ya ga ya dawo.
To akwai Shagon Yar Fakka. Shagon Yar Fakka mai bindiga, duk wasu manya-manyan Kudawa da manyan Gurma da ya yi dambe da su.
Sosai sosai
Ya kashi wasu, wasu sun kashe shi.
Wasu sun kashe shi kuma insha Allah sunan shi ba batacce Na'am.
Ba batacce bane. Bahago ya mai kisa uku.
Na'am, sosai. Ya yi mai gumi gabana. Yana da ƙaramin yaro ne, amma lalle ya yi mai gumi.
Ko lokacin ya hitacce ne.
Eh, hitacce ne sosai.
Tun da sunan su dan tagayo da kaɗan ya hina shi fita.
Sosai. Kaɗan ne duk kamar abin nan ne.
Akwai Ibrahim Bukuyum.
Bukuyum, na'am.
Shi ma ɗan dambe ne na ɓangaren yankin Gumi da Bukuyum da sauransu.
Bangaren Zamfara ne. gaskiya
Amma yana zuwa wajajen su Kwanta Gora da sauransu yana dambe.
Eh, amma wallahi jarumi ne Kenan shi ke shi Gumi na ga yawa wani abaziya wani kisa.
shi ma jarumi ne. Ya kashe Abaziya.
Tsakiyar nan ga ƙwaƙwalwa ya buge shi, wallahi sai da ɗan hari. Ina ga kana gidan damben nan.
Ina nan an kai.
Na'am.
Akwai Ibrahim Mai Buje.
Na'am.
To a nan abin da nika so mutane su fahimta game da shi Ibrahim Mai Buje. Ibrahim Mai Buje nan ne an kai tankaɗa ɗan banza da shi da Bahagon Dutsen Mari.
Bahagon Dutsen Mari, na'am.
Saboda kafin Bahago ya buge shi, ga sahihin labari wanda muka samu da Makiɗa ne da mutanen Rijau da sauransu da Mina da sauransu sun tabbatar mana da cewa sai da Ibrahim Mai Buje ya mai tsakanin kisa uku ko huɗu.
Sai da yawa Bahago kisa uku. Ko huɗu kafin shi Bahago ya waiwayo shi ma.
Sannan su haɗu fan dogari
Shi Bahago ya waiwayo.
Ya waiwayo shi. Daga nan dai an yi ta ruwan kashe-kashe dai.
An yi ta kashe tsakanin su wanda ba gaskiya ni kaina ba zan da kiyasta cewa gashi ba.
Ga kiyasi dai ba zan iya faɗin ko nawa bane gaskiya yanzu, ban iya faɗin ko nawa ne.
Tabbas.
Eh, ba zan iya faɗin ko nawa ne ba. Haka zalika akwai Bellon Gumi.
Kai, bari.
Shine aka kira Bel, a'a, akwai dan Bellon Gumi.
Dan Bellon Gumi, na'am.
Akwai wanka da sauransu kamar abin nan.
Shi kan shi dan damben ƙwarai ne gaskiya.
Shi ma ya yi wasa.
Bahago ya buge shi.
Kwarai da gaske, Bahagon Dutse ma. To sai Bellon Gumi, shi ake kira Bello Mai Doguwa.
Mai Doguwa, na'am. Sosai, shi ma ya buge shi.
Ya kashi Bahago Makera.
Shi kuma Bahago ya kashe shi cikin garin Gumi.
Ya hito daga gidan yari ma lokacin aka ce mishi ga Bahago na ɓanna cikin garin ku.
Cikin garin Gumi.
Tun bai yi wani shirin kirki ba, Bahago ya yi mai fat.
Daga shi fito shi daga gidan yari ma ka hito jiya. Saboda dai zai abin nan ya zo ya faɗa Bahago ya mai ci guda.
To akwai Shagon Momi, makallata dambe na ɓangaren Makera a Gumi, Bukuyum da sauran wurare sun san Shagon Momi. To local hero ne nan ma a ɗan garin Gwalli ne ta ƙaramar hukumar mulkin Gumi.
Eh, ai shi na san mun taɓa kallon damben shi nan Gumi.
Eh, amma Bahago ya kase.
Eh, Bahago an ɗau buɗe ya ɗau kiɗin Bahago ko waki ka sai ya soka.
Ahmadun Gelange ya ɗauko Shagon Momi.
Eh, har ina jin daɗi ina faɗa an ƙare.
Eh, nan ne to shagon ba shi Bahagon Dutsen Mariya kase. Akwai Shagon Jaki. Wani ɗan dambe wanda ka ɗauka bugu.
Gashi ƙato wallahi ga ɗaukar
Ya ka baka dama. To saboda akwai 'yan manyan 'yan damben gaba, bari mu tsallake Shagon Jaki. Akwai Abu Shagon Inuwa. Wannan duk duniya ta san shi.
Ta san shi gaskiya.
Dan dambe ne wanda ya bugi Kudawa, ya bugi Gurumada, ga zarci, ga tashe, ya riƙe Ibadan kuma da sauransu.
Ga farin jini, ga komai sosai.
Ya riƙe Ibadan, ya yi kashe-kashen Gurumada da Jamawa, shi ma an ɗan kakkasai.
Tabbas.
Abu Shagon Inuwa, Bahagon Dutsen Mari, ga labarin da dai muka samu da waɗanda an kai gabanmu, ni dai na san kisa 3 da 1.
Da 1, insha Allah.
Eh, ban sani ba, kila ko abin ya yi haka nan, wasu kila za su iya kallon.
To ni Kaina, to ni kaina gaskiya sahihin labarin da ke da shi kenan, amma ban san da wasu ba.
Akwai ɗan ƙargi. Eh, ɗan ƙargi girma ne dai kawai dai mu dai wuce ɗan ƙargi.
Shi mu ce gaskiya ba.
Bahagon Dutsen Mari ya kashe ɗan ƙargi na Gwandodi.
Sosai.
Bahago mai lugude rini, mai lugude Bahagon Rini. Shi ma wani hatsabibi ne da aka ce ma Bahago mai luguden wuta.
Why? Sosai.
To shine aka takaita sai a ce Bahago mai lugude, kanin Sani Siji. To
Akwai amarya. Wai wai wai.
Shine na ce maka damben su da Mahalukin Gaba yana ɗaya daga cikin dambe-damben wanda na fara gani ina matashi. Da sun kai damben nan gobe cikinsu babu wanda ya tuɓe, don babu mai gani da idanu ne, saboda zare da kwalba da an kasa, wato aka an kai damben nan kowa ya ji ma wani.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ƙarshe dai wannan Bahago mai lugude shi ya zama ajalin Mahalukin Gaba.
Eh, tabbas tabbas.
Saboda ya buge ya buge mishi ga zuciya.
shi ya zama ajalin shi ga zuciya.
Ai wasu sun ce ko da shi ce ta fashi ta wace.
Kan hanya za a je da shi gida ne.
Za a je da shi gida ya abin nan.
mutu tun kayan akai.
To in aka ce Daudu Dan Zuru ba fa ƙaramin dan dambe bane.
Ba ƙaramin dan dambe ne ba. Duk mai kallon dambe insha Allah ya san Audu Dan Zuru.
Duk duniya ta sani.
Bi iznillahi.
To Bahagon Dutsen Mari ya kasai.
Ya kasai.
To akwai Abu Bahagon Nasarawa.
Nasarawa.
Wani ɗan tashin ɗan dambe ne da an kai ya riƙe gumi ba a taɓa kashi da yake
Ya riƙe gumi, ya kashe ya riƙe Zuru.
Ya riƙe Zuru.
Babu tsoro.
Babu tsoro. To dai Bahagon Dutsen Mari dai ya kashe shi ya wuri, kuma ya kashe shi Rijau. Kisa biyu kenan wanda mun ka sani, ni dai ban sani ba ko an yi wasu wurare.
Kuma shi Abu Bahagon Nasarawa ɗin nan, duk da dai abin da yake so da yawa ma, na san lokacin da in ya kama Bahago dambe, Bahago zai buɗe baki ya ce mai abubuwan son kana saurin haɗo ne.
Kwarai da gaske, saboda
Matashi yake, ka bari sai lokaci yayi, ka bari in yi da warin dambe na.
Eh, to kuma duk da haka nan kuma yana laƙi akwai mai babban wando.
Yana laƙe Bahago.
Mai babban wando sanannen ɗan dambe ne na duniya, kuma Bahago ya buge shi.
Sanannen ɗan dambe ne. Bahago ya buge shi.
Akwai Sanusi Dan Bunza wanda ya shi zarra ya hau.
Eh, zarra.
Kuma zarrar dai bata zo mishi da alheri Dai abin dai.
Bata zo mai da daɗi ba wallahi. Ya hau zarra ta ya faɗi.
Akwai Sani Baran Bala, shi wannan kusan kisa 12 mun ka sani wanda Eh, mace ya kira ne.
Kan Bahago ma kiran shi kai mace wallahi.
To akwai Shagon Buhari daga baya bayan nan.
Tabbas tabbas, Shagon Buhari.
Shagon Buhari shi ya fara buge Bahagon Dutsen Mari Birnin Kebbi.
Kebbi,
Bahagon Dutsen Mari ya kasai, don sai da ya ce bai barin dambe sai ya kashi Bahagon Dutsen, sai ya kashi Shagon Buhari.
Eh, sosai.
Yana ɗaya daga cikin 'yan damben da yawa alwashin bai barin dambe sai ya kasa. Kuma Allah ya cika mai guri ne cikin Sokoto, ni ina da bidiyon ma.
Ya buge su cikin garin Sokoto gabana. Lalle tabbas.
Eh, wanda za mu iya sa masu kallon mu.
Kuma Shagon Buhari jarumin ɗan dambe ne, duk kowa ya sani.
Ba ƙarami ba ne. To akwai na Ebba Lala. Na Ebba Lala ba ƙaramin ɗan dambe ba ne.
Ba ƙaramin ɗan dambe ne ba, duk wanda ya san dambe ya san na Balala da madambaci ne.
To ballantana an zo magana ɗan Tagaye Dogo.
Wai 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 wai, shi kuma wannan ai ba sai wannan ai sai dai magana doguwa, kawai.
To shi kawai sai dai a Takaita a ce ɗan Tagaye Dogo, duk wani bayani da zamu ma masu 'yan kallon mu, musamman tsahin 'yan kallon dambe, ba su buƙatar wani sharhi dogo akan ɗan Tagaye Dogo.
Insha Allah duk bayanin da zaka yi mutum shi ma zai iya kawo mana
Ni dai na san an yi kisa guda a nan A Sakkwato wanda ɗan Tagaye Shabahagun Dutsen Mariya kashe ɗan Tagaye.
Lolo. Eh, to amma ai ya buge shi tabbas nan Sokoto. Amma lalle shi ɗan Tagaye shi ya fara buge Bahagon Dutsen Mari Lolo.
Lolo ya fara kashi ne?
Eh.
To wannan
Kuma wallahi da lalle buge ba ɗan Tagaye, Bahagon Dutsen Mari ya kai jarumi.
Ya yi zarumta babba.
Ya yi jarumta.
Akwai Ahmadu Mammande, babban aminin ɗan Tagaye ne.
ɗan Tagaye Tabbas.
To ga wani hatsabibi, Sanin Gidan Ɗan Kande.
Wai wai wai, shi kan shi wannan ba sai an yi wata magana ba.
In ana magana Jamus, tarihin Jamus bai taɓa ruhewa ba a sa sunan Sanin Gidan Ɗan Kande ba.
Tabbas tabbas.
To akwai na Bacirawa Rodi Umaru.
La hawla wala quwwata illa billah.
Bahagon Dutsen Mari ya kashi na Bacirawa Fan Dogari, ya yi mai sahe da yamma a Mabushi, ya kashe shi damben gasa, haka zalika kuma ya kashe shi Sokoto. In ka ƙirga biyar kenan.
Kisa biyar Bahagon Dutsen Mari.
To ni dai ban san inda na Bacirawa ya kashe na Dutsen Mari ba, amma ban ce bai kasai ba.
Ni kenan lalle ban sani ba. Ban ce bai kasai ba ni kenan.
Eh, amma ni iya sani na ban san inda ya kashe shi ba.
Tabbas.
Akwai Shagon Audu Dan Zuru, wa'yanga duk banna ce ta Zuru da dai sauransu.
Wayanda ku su ba sanannun 'yan dambe suna cikin wayanda ba sanannu ba, kuma wallahi suna da abin nan.
Akwai Shehu Gwandu.
Na'am, sosai.
Bahago ya kashe Shehu Gwandu.
Kisa uku.
Kisa uku ga wanda mun ka sani, amma yana yiwa an yi wasu wurare, shi kuma ya buge shi Dodoru ta nan Sakwato.
uku da ɗaya. Wanda ba sani ba. Eh, 3 da 1 suke.
Akwai Sale na Isa. Bahago, ni dai ban san inda, na san dai akwai kisa guda.
Eh, tabbas tabbas.
Shi kuma Sale na Isa ya kashe shi Hadeja, cikin garin Hadeja nan Sale na Isa ya kashi Abin nan.
Kuma shi kan shi Sale na Isa ina son mutane, wallahi ba ƙaramin ɗan dambe ne ba, jarumi ne.
Ba ƙaramin ɗan dambe Lokacin da ya riƙe Gumi Bakura, bai taɓa faɗuwa cikin garin Bakura ba.
Bakura, Tabbas, wallahi jarumi ne.
Manya manyan 'yan dambe ko sun zo, bai ba a kashe shi ba sai da ya hito Husaini Dan Kwalle na Turanka sai. Ina ga Katsina ne ko Daura an kai damben dai, wallahi ba zan iya.
Katsina ne, je kamar labarin Katsina ne aka yi damben.
Akwai Doki Dan Mutan Isa, Shi ma hatsabibin Bahago ne.
Isa. Dokin mutan Isa, Sosai.
Akwai Isan Isa, shi ma Bahago ya kasai.
Isan Isa. Sosai.
Akwai Halidu Shagon Mahaukacin Cica.
Na'am.
To wannan shine ke dambe da Bahago a yi dambe 10 babu kisa ko 20.
Babu kisa. Sosai. Tabbas.
Ko su ma shekara suna yi.
Babu kisa.
Kuma kullum an ka haɗu sai an yi.
Kullum an ka haɗu sai an yi.
Wani lokaci a yi haka nan a yi babu kisa.
Kuma yana tunanin har dai
To ga sahihin labari dai, shi dai Halidu ya kashi Makera.
Bahagon Dutse Mari kisa.
Shi ya ce uku ya yi ma Bahago, ni dai ban da tabbas.
Eh, Bahago ya mai ɗaya.
Bahago ya kasai shi ma.
Makera.
Makera shi ma ya rama.
Eh, Makera Bahago ya fara, shi Bahago ya fara kashe shi.
Shi ma ya rama.
Eh, saboda ranar da shi Halidu ya shigo ai ne ya fara
Da dambe, tarihin dambe ne da da Bahagon Dutse Mari
Da Bahagon Dutse Mari ya fara lokacin Bahagon Dutse Mari ya fara bige shi.
Masha Allah.
Na'am.
Akwai Kabiru kanin Mahaukacin Cica, shi ma Bahago ya buge shi. Akwai Horo Sarkin Dambe, wanda nan Sakkwato an kai damben, kuma masu kallon mu insha Allah ba da dadewa ba shi wannan damben da ake ta takaddama ga abin da ya faru, ga abin da ya faru, za mu kawo muku wannan damben sai ku yanke makan hukunci.
Amma dai mu mun tayi akan ya buge shi saboda an je akan ya
Ya buge shi a ai da bai buge shi ba da ba a sa shi cikin wannan lissafi.
Shine magana.
To akwai Hassan Tupac, ya buge Hassan Tupac ma har Argungu Fishing Festival.
Eskon Horo. Sosai, tabbas.
Eh, kusan kisa uku ya ma Akwai Audu Dan Mutan Dan Diri.
Hassan Tupac. Audu Dan
Shi ma Bahagon Dutsen Mari ya kasai.
Mu shi ma jarumi ne.
Akwai Shagon Amadi.
To shi
Shagon Amadi ga duniyar dambe ma ya wuce ma a tambayewa a Shagon Amadi saboda duniya ta san shi.
Ba sai an tambayi Shagon Amadi ba, Duniya ta san shi. Bahagon Dutsen Mari ya buge shi.
Ga labarin da ya biyo mana, Bahagon Dutsen Mari ya mai kisa biyu.
Na'am.
Akwai Sani Kure na Dan Kaiwa.
Na Dan Kaiwa sosai.
Bahagon Dutsen Mari ya mai kisa biyu.
Ya bugi Sani Kure na Dan Kaiwa.
Akwai Sani Siji na Na Rini.
Rini. Sosai.
Sani Siji ba ƙaramin dan dambe bane.
Ba ƙaramin dan dambe ne ba.
Bahago ya buge shi.
Bahago.
Sahabi Roka yanzu haka shi na nan cikin garin Makera. Shi ma Bahagon Dutsen Mari ya kasai.
Kuma ko shi jarumi ne tabbas.
Akwai Shehu Lamba Bakura.
Shehu Lamba Bakura.
Bahagon Dutsen Mari ya kashe Shehu Lamba, ba ƙaramin ɗan dambe bane ba shi ma.
Yaro mai tasiri da kuma da tsoro.
Akwai Tanko na Warare, hatsabibin ɗan dambe, ga asiri ga dambe. Bahagon Dutsen Mariya mai kisa da ta kai huɗu ga sahihin labarin da ni samu, duk da ba su taɓa dambe gabana ba. Amma ina da hotunan da Bahagon Dutsen Mariya kasai.
Na'am. Sale na Makwando.
Akwai Sale Makwando. Sale Makwando shi ma Bahagon Dutsen Mariya kasai.
Ya buge shi.
Akwai Jamilun Bangi.
Sosai, tabbas.
Jamilun Bangi Bahago ya mai kisa har uku.
Sosai, tabbas.
Shi kuma yawa Bahagon Dutsen Mari kisa guda tak.
ɗaya. Sosai.
Akwai Alin Tarara cikin garin Kaduna, garin su nan Bahago ya same shi
Ya buge shi. Shi kanshi sananne ne shi wannan gaskiya.
Akwai Shagon Rabi.
Na'am.
Bahago ya mai kisa uku. Shagon Rabi shi ma ya kashe mutane har mutum biyu har lahira.
Sosai.
Ga yadda mun to kaga ya wuce.
Akwai Dan Fulani ma.
Akwai Dan Fulani.
Eh, Bahago ya buge shi.
Cikin garin Birnin Kebbi ya kashe Dan Fulani.
Sosai, tabbas.
Akwai Shagon Larai. Shi wanga sunan ba kace Shagon Larai ana nan ya Makera kenan. Akwai Akari, akwai Akari na Jega.
Na Jega.
Shi ma abinda an ka ɗauka ma kisan da Bahago ya mai ya kashe shi lahira.
Allah ya Sosai.
To amma Akari ya harhaɗo, na gan shi Birnin Kebbi kwanakin baya.
A subhanallah.
Akwai Garban Gangambu.
Gangambu.
Ƙato ne maji ƙarfi duk inda ɗan dambe duniya babu wanda Garban Gangambu bai iya dambe da shi.
Jibgege wanda ya kai da dambe. A to jarumi mai ƙarfi babu.
Duk su Jafaru nan ya dambe da su.
Lalle babu wanda za ka kawo kace bai iya dambe da shi. Tabbas.
Ya kasai.
Sosai.
Kuma ya kashi Nuhu Landai, shi ma wani local champion ne na garin Meharu.
Wanga yaro, Hadiza.
Hadiza.
Da Allah to yaron
An samu kenan, gobe sai kai na Jafaru don dubu ma ya fara.
To bari mu dakata nan, mu ce zuwa gobe za mu ci gaba. Da mun ida sa sunayen za mu ce to gobe za mu zo da cikakken sharhi akan waɗannan damben da ya kasa.
Ta nuna space.
Oi. To bari mu yi a gurguje saboda lokaci yana hararan mu gobe Ga kuma yanayin hadari, gobe sai mu yi da sharhin 'yan dambe.
Lokaci na. Insha Allah.
Akwai Cindo Zaria, akwai Shagon Ƙaramar Hukuma,
Wanda shi wannan sananne ne shi kanshi.
Akwai Kabiru Dan Mutan Wasagu, Roge ta Yaron Mamman, Sani Yaron Mamman, Ali na Alin Ali na Gumi.
Sosai.
Akwai Sani Wake na garin Gumi, Shagon Sha'aibu Maye na Kanya, Bala Bahago na Zuru, Husaini Dan Kwalle na Turankawa. To in Allah ya kai mu gobe za mu kawo cikakken sharhi akan wa'yan ga 'yan damben da Bahagon Dutsen Mari ya kasa.
Kasance da mu zuwa gobe insha Allah za mu yi cikakken sharhi kuma wanda mutane za su ji daɗin shi bi iznillah.
Ku kasance da mu insha Allah za a yi cikakken Mun gode. Bani.